Taron kwamitin fatan alheri ga Najeriya ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da na addinai ya buƙaci shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ya sanya hannu kan gyaran dokar zaɓe da majalisar dokoki ta aika masa domin inganta harkokin zaɓe da kuma sauran batutuwa da suka shafi shugabancin ƙasar nan. Sakataren kwamitin, Ambasada Ahmad Magaji, shine ya bayyana haka a yayin da yake karanta jawabin bayan taron ga manema labarai a Abuja. Da yake karanta takardan bayan taron na ƙungiyar da ke fatan alheri ga Najeriya ƙarƙashin jagorancin Olusegun Obasanjo da Janar Abdulsalam Abubakar da Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku da kuma John Cardinal Onaiyekan da sauran ƙungiyoyin al'umma. Ambasada Ahmad Magaji ya ce kwamitin ya nemi a kammala tare da aiwatar da gyaran kundin tsarin mulki da yanzu haka majalisar dokoki take yi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ya ce idan aka aiwatar da shawarwarin, za a samu gagarumin nasara wajen gudanar da zaɓen 2023 cikin kwanciyar hankali. Ya ce akwai babbar barazana ga zaɓen 2023 duba da halin da ƙasa take ciki da fargaba da wasu sassan ƙasar nan ke ciki da kuma rashin tabbacin tsaro, wanda hakan ke ci gaba da kawo koma baya ga tattalin arzikin ƙasa, tsaron ƙasa da al'umma da kuma harkokin siyasa. Dr. Hakim Baba Ahmad mamba ne a wannan kwamitin, kuma shine ya fassara takardar bayan taron.
An tattauna wannan taro da rahoto, kuma an yanke shawarar aika duka shawarwarin nan zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da manyan shugabannin majalisa na tarayya da na jihohi da kuma gwamnoni. Taron ya ba da shawarar yin hanzari wajen kammala gyaran kundin mulki domin amfanin da zai yi a yanayin da ƙasar take ciki da kuma zaman da ake fata zai yi amfani a kan halin da 'yan Najeriya suke ciki ga yadda ƙasa Najeriya take, kuma inganta tsaro da kafa adalci a Najeriya. Taron ya ba da shawarar yarje wa shawarwari duka da majalisar dattawa da na wakilai suka aika wa shugaban ƙasa Buhari, waɗanda za su gyara hanyoyin zaɓe da samun shugabannin masu inganci a Najeriya. Taron ya lura cewa akwai matsaloli da barazana masu ban tsoro game da zaɓen da za a yi a shekarar 2023. Waɗannan barazana sun haɗa da rashin haɗin kan jama'ar Najeriya da shugabanninsu da manyan ƙungiyoyi masu magana da yawunsu. Haka kuma akwai damuwa da tsaro da tsoro cike a ƙasa. Jama'a kuma suna juyayin zamantakewarsu da abubuwansu da suka dame su, kamar rayukansu da hanyoyinsu na samun abin da za su ci, da kuma gazawar shirin tsaro da mulki, da waɗansu dalilai da suke da tsoro da tattalin arziki da siyasar ƙasar nan duka gaba ɗaya. Taron ya nuna amfanin ƙarin haɗin kai na dukkan shugabannin ƙasa, musamman ma saboda a rage damuwa da irin fitintunun da irin wannan zama tsakanin 'yan Najeriya yake haifarwa. Taron ya ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawara cewa ya ƙara tausayi, sannan ya buɗe ƙofarsa saboda ya sami jin shawarwari da damuwar 'yan Najeriya. Taron ya ba da shawarar cewa ya kamata a bi dukkan hanyoyin da za a bi a kawo ƙarshen kashe-kashen da ake yi a dukkan ƙasar nan. Taron ya miƙa gaisuwarsa da jaje ga dukkan 'yan Najeriya da suka rasa 'yan uwansu da dukiyoyinsu cikin kashe-kashen da ake yi a dukkan faɗin Najeriya. A ƙarshe, taron ya karɓi shawara cewa ya ci gaba da aikinsa.
Wato kamar yadda shi wanda ya karanta jawabi bayan taro ya faɗa da Turanci, duka taron da muka yi ya yarda da duka shawarwarin da majalisar dattawa da majalisar wakilai suka aika ma shugaban ƙasa da sunan da roƙon cewa ya sa hannu, ya yarda da su dukkansu gaba ɗaya. Hakan dai cire guda biyu ne na canji sauyi na yadda ake aikata sakamakon zaɓe Da kuma sabon tsari da ya fito na yadda za a fito da 'yan takara. Amma mu mun ɗauki matakin goyon bayan dukka shugaban ƙasa ya sa hannu a dukka shawarwarin da 'yan majalisar dattawa sun yarda da su, 'yan majalisar wakilai sun yarda da su, 'yan Najeriya sun yarda da su. Domin ma yanzu mun sa na muna goyon bayan cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu akan wannan roƙo da ake mashi ya sa hannu, saboda muna ganin zai ƙara ingancin zaɓe da kuma rage fitintunun da ke cikin zaɓe, hanyoyin zaɓe a Najeriya.
Kwamitin ya kuma buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya buɗe kofofi na jin ra'ayoyin 'yan Najeriya, kana gwamnatinsa ta tausaya wa halin da ƙasa take ciki. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.